Subhanahu wata'ala yake gaya ma ma'aikin Allah cewa shi Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya mai wahayi.
Gaskiya ne.
Da ya mai wahayi kuma ba fa shi kaɗai ba, wahayin nan wato uhiya ilaika ko sai ce wa ilal ladzina min qablika. Irin wannan wahayin aka yi ma annabawa da bayan Allah da suka zo kafin kai. Abin da aka gaya maka na doka na sajjalawa cikin addini, to makamancin wannan abin aka gaya masu, su ma su je su yi addini da shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani, wato kaman ya kawo wani sharaɗi, la in ashrakta, kai ana gaya ma kai daidai da yadda aka ce kai. In ka sake ka haɗa Allah da wani, to aikin da kai da Allah subhanahu wataala ya zo na gaya mana inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima, sai ce to la yahbatanna amaluka. Banda gafaran da aka mai, banda abubuwan da aka jinkirta mai wanda ake tunanin koda yayi su ma an gafarta mai, Allah ya ce to zai zo ya bata ma aikin shi mai kyau, balantana kuma wanda aka yafe masa.
Na'am na'am
Kaga kenan ashe kalubalen mu ne.
Gaskiya ne.
Hada Allah da wani wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma wani lokacin son zuciya ne zai tilasta ma ka yi ka haɗa Allah da wani ba tare da ma kai ka san kana haɗawa ba.
Wannan gaskiya.
Za mu ɗan yi bayani a taƙaice. Wannan kusan shine dalilin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wato kada mu sake mu haɗa Allah da wani. Wato takaitaccen nasiha shine addinin da kake yi ka yadda da cewa kana yi ne yanda Allah yake so ka yi, babu wani son zuciya a ciki, babu wani gurɓatacce ko wani ɓurɓushi ɓurɓushin munafunci a cikin addininka.
Ashe kenan misali a wannan ƙarƙashin nasiha ta ka Sheikh, shine shi sharaɗi ma na karɓar ibadar shine idan mutum bai haɗa shi da son zuciya.
Na'am. Kwarai kuwa, a inda ka haɗa shi da son zuciya to ya zama aikin banza.
Ya zama aikin banza.
Daga lokacin da aka ce ka sa son zuciya a cikin abin da Allah ya ce ka yi, to ya zama aikin banza.
Shi yasa nake jin wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani kamar can inda Allah ke cewa afara'aita man ittakaza ilahahu hawahu.
Aha, kaga sai Allah ya amfani da ilahahu, shi wanda ya sa son zuciyan, sai ya zamo me Allah shi sai ce hawahu.
Na'am.
Yanzu baya jiran umarni daga wajen Ubangiji, a'a, jira yake zuciya ta ce karaya. Daga ya raya wani mutumin banza ne, sai ce wani mutumin banza ne.
Ko da dalili ko
Ko ba dalili, ai ba inda dalili to ya zama ba son zuciya ba ke. Yau in dai akwai dalilin da ya zama mutumin banza to ba son zuciya ba ne. Amma daga taraya mai cewa wancan mazinaciya ce kawai, sai ce ai mazinaciya ce, me dalili? Sai ce ai tun da kaga tana kaza tana kaza, ba wani dalili mai ƙarfi ba.
Subhanallah.
So kaga wanda ya zama son zuciya.
Ya zama son
Ko mutum a misali ka zo ka ce a Qur'ani wahdahu la sharika lahu shine addinin, wato littafin da za a addinin Allah da shi. Sai mutum ya zo ya ce a to maganganun kaza fa, su malam wani da suka ce kaza fa, su malam Allah fa ya san da su malam wani nan fa.
Gaskiya.
Amma bai ambace su, bai ce Qur'ani za a bi.
Gaskiya.
Kaga yanzu shi wannan a nashi tunanin daidai yake yi, bai san ya sa son zuciya a cikin addinin shi ba.
Wannan gaskiya ne.
To dalilin wannan son zuciyan kuma sai Allah ya bata aikin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani waje Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin, sai ce me? Rasulan. Me a gaban? Sai ce an ubudullah wa jtanibu tagut. To tagutun nan ba sai ka zo ka sassa gunki ka ce ga Allah gaba. In Allah ya ce kayi, kayi. In Allah ya ce ka bari, ka bari. Shikenan ka bauta ma Allah.
Wannan gaskiya.
Amma Allah ya ce kayi, sai ka ce me malam wani ya ce? To waye malam wani?
Subhanallah.
Ko Allah ne ya ce yi kaza, sai ka zo kana tambayar to me malam wani ya ce akan wannan abu? Sai ka ji abin da ya ce sannan za ka yi. To kaga ka haɗa Allah da wani kenan ba tare da ka sani ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya ce ka bari, sai ka ce a'a, me malam wani ya ce? Ka san akwai wanda aka yi sun ce su suna kan banda ma ana fasara, wato suna kan suna, sai su ce wai sannan kuma da fahimtar magabata. To waye turo su?
Shine salafu salih.
To waye turo su, malam?
Gaskiya.
Wannan kara ma kai aiki ne.
Wannan
So wannan a taƙaice kenan al'umma, wannan shine wasilci ko in ce nasiha da nake ma al'umma akan cewa mutum duk abin da yake yi ya dinga yin addini a bisa yaƙini. Meye ma'anan yaƙini? Shine ka tabbatar duk abin da aka kana yi na ɗabi'unka, sa hulanka, sa gilashinka, sa agogonka, kayan da kake sawa, tafiyanka, mu'amalanka da mutane, ya zamo yana yi daidai da abin da Allah subhanahu wataala ya sajjala cikin Alƙur'ani.
Wannan gaskiya.
Duk abin da ka san akwai iskali a ciki, to ka rabu da wannan abu. Wannan shine nasiha da nake ma yan uwa da dukkan waɗanda suke ganin kamar na isa in yi masu nasiha su ɗauka. A taƙaice kenan.
Allah ya saka.
Idan mun tafi.